Ba za mu faɗa komai ba game da wayannan makarantu da muka fi sani su da makarantun Ibn Taymiyyah, face abubuwan da suka rubuta da hannunsu da kuma abubuwan da su shugabanninsu suka tafi a kai a rubuce. Za mu bayyana muku su kamar yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kansa a lokacin da wafdu Hawazin suka zo suka nemi mutanensu a gurinsa, yake ce musu: "Farji'u hatta yarfa'a ilaina urafa'ukum amrakum." Ku koma, shugabanninku su zo su kawo mun bayani da kuke so ku kawo mun. Domin duk lokacin da mutane su kasance suna da shugabanni, to in za a yi musu hukunci ko za a zantar da wani al'amari a cikinsu, ya zamanto a sanin shugabannin ko kuma ya zamanto hukuncin a aikin shugabannin a hukunta da su. Amma in an hukunta da su da hukuncin duk wanda yake tare da su mabiyansu ne, waɗanda dai jahilan ne, ko kuma waɗansu mutane da suka zo kawai suka nuna suna son su ne, to ka gani a nan dai za a samu rashin adalci. Mu kuma ba za mu zama kamar irin su Wahabiyawa ko 'yan Izala ba, domin su a yanayin koyarwarsu za ka tarar da su duk lokacin da suka ga wani ɗan ɗarikan Tijjaniya, ko ma waye shi, ko ɗan shaye-shaye ne, ko ɗan wiwi ne, ko ɗan caca ne, in sun gan shi sai su jingina abin da yake yi ga ɗarikan Tijjaniya, asalin ɗarikan Tijjaniya. To mu ba haka muke yi ba. Mu ba ma hukunta ainihin wata mazhaba ko ɗarika a bisa ayyukan mabiyan ba, a bisa ayyukan shugabannin za mu hukunta su. To yanzu mu yanzu a bisa ayyuka da kuma maganganun shugabannin za mu koyar muku abubuwa da wannan makaranta ta Ibn Taymiyyah ta kunsa. Hakika domin su urafa, su shugabanni su ne waɗanda za a saurari kalimominsu, su ne kuma waɗanda ake ce musu ashabul kalima, su faɗa a ji, su hana a bari, su rubuta a yi aiki da shi, su hana a rubuce a bar aiki da shi. Wannan duk aikin shugabanni ne. To duk lokacin da za a yi hukunci ga wata ƙungiya, to ya zamanto ana musu hukunci a bisa abubuwan da shugabannin suke yi. A hakan mafa muna kawar da ido ne daga yawancin abubuwan da shugabannin suke ikirarinsa. Ba ma wai ba shugabannin ba, ba ma mabiyan ba, a'a, ba ma mabiyan ba, shugabannin ma da abubuwa da dama da muke kawar da ido daga gare su sabida ba a buƙace su ba. Da in mun ce za mu faɗakar da mutane da abubuwa gaba ɗayan abubuwan da shugabannin suke yi, da an sha mamaki ƙwarai da gaske, domin a cikin aljihunsu da abubuwa da dama. Zan ba ku misali kaɗan daga cikin abubuwan da sidi sidi kalalar gana laro wani Umar. Zan ba ku misali daga cikin abubuwa na ban mamaki da shugabannin suka aiwatar kuma suka yi ikirarinta, suka yi ikirarinsu. Na ɗaya, daga cikin shugabanninsu akwai malamai da in suna tafiya a kan ƙasa ko a cikin makabarta za su ga wanda ake azabtarwa da kuma wanda yake cikin ni'ima. Za su gani wannan yana cikin aljanna, wannan yana cikin wuta. Za su gani kuma yadda za a yi musu azaba, hakan ma suna gani a cikin malaman su makarantar Ibnu Taimiyya. Wannan kuma akwai daga cikinsu kuma waɗanda in suna tafiya cikin kabari, makabarta kenan, za su ga wa'yansu da ake musu azaba a siffansu, kuma har da irin azaban da ake musu ana gani daga cikin malaman wannan makaranta ta Ibn Taimiyya. Daga cikinsu akwai Ibn Wazir al-Harrani. Shi Ibn Wazir al-Harrani aboki ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, har ma yake ce masa sahibuna in ka shigo cikin Ar-Ruh na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To shi wannan bawan Allah ya ga wuta tana tashi a cikin kabarin wani bawan Allah lokacin da ya je tsakiyan makabartan, alhali kuma shi yana a farke ya ga wannan al'amarin. Shi har Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana bawa wannan maganar nasara da cewa faru'yatu hadhihi an-nar ka ru'yati al-mala'ikati wal jinni yaqa'u dhalika ahyanan liman sha'a Allah an yuriyahu dhalik. Ganin ire-iren wutan nan da kuma ganin aljannu da mala'iku ɗin nan, hakan yakan iya faruwa ga wa'yansu bayin Allah da Allah ya yi musu wannan kyautan a cikin bayinsa. Har ma yake cewa wa hadhihi al-akhbar, ire-iren labaran nan, wa adhafuha, da kuma Kamanninsu masu yawan gaske, wa adhafu adhafiha, da kamanninsu, mimma la yattasi'u laha alkitab, wayanda ba za mu iya mu tara su a cikin littattafai ba, mimma arahu Allah li ba'd ibadihi, daga cikin abubuwan da Allah ya nuna wa wayansu bayansa, min azabil qabri wa na'imihi ayanan, daga cikin azaban kabari da kuma ni'iman kabari a farke, suna kallon hakan a idanuwansu. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Ar-Ruh yake faɗa hakan. Ɗaya daga cikin wayanda suke kallon azabtarwan mutane ko kuma ni'imar mutane a cikin kabari, abokinsa Ibn al-Wazir al-Harrani. Misali na farko kenan. Yanzu shi wannan bawan Allah a farki yana tafiya, zai ga wanda yake cikin gidan aljanna, zai ga wanda yake cikin gidan wuta, kuma yana cikin makarantar Ibn Taymiyyah. Amma me yasa ba a magana akan ire-iren abubuwan nan da suka faɗa? Har shi Ibn Qayyim al-Jawziyya yana ƙarfafa maganan da hujjoji. Na biyu, ga kuma daga cikin malaman su akwai malaman da suke dawo mana da handcuff na mala'iku da suke azabtar da mutane a cikin kabari har cikin gidan duniya. Handcuff na mala'iku, handcuff, kun san handcuff ko? Irin abin da polisawa su in sun kama mutum suke sawa hannun mutane da kafafuwan mutane, barayi da sauransu. Na mala'ikun ne fa suka ɗauko suka kawo suka siyar da shi a kasuwan Bagdada. Har Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, akwai ma wani abokina da na yadda da shi kuma mai gaskiya ne, shi ne ma ya ga wannan ainihin handcuff ɗin ana siyarwa, an yi ta bugansa, an yi ta buga da wuta, amma ya ƙi cinyewa. Saboda me? Saboda na mala'iku ne, na lahira ne. Mutanen da suna zuwa cikin kabari suna karɓan handcuff na mala'iku don girman su, amma an ce Shehu Tijjani sai waliyi ne, yana da karamomi, sai kai mamaki. Eh? Shi wannan bawan Allah fa, ka ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya abin da yake faɗa. Ya ji ya karɓi handcuff na mala'iku, ya zo ya siyar da shi a cikin kasuwan Bagdada. Shi waye? Ibn Masab as-Sulami. Ibn Masab as-Sulami ɗin nan shi abokin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne. Har ma yake cewa bi annahu min khiyari ibadillah wa yataharra as-sidqa. A gani, har ya ga ana siyar da wannan handcuff na mala'ikun a cikin wannan kasuwan, har shi wanda ya siya wannan karafunan ya je ya kai wa masu abin nan, masu kera shi, sun sa ta makera sun yi ta buga shi da wuta, sun yi ta buga shi da wuta, ya ƙi cinyewa, ya ƙi fita. Saboda me? Saboda ba na ƙarfen nan ba ta duniya ba ce, ƙarfe ce ta lahira, ta mala'iku. Aka je aka samo an ɗaura shi mamacin da shi, har an yi an yi a fitar da wannan ƙarfin a jikin wannan mamacin, ya ƙi fito, ya ƙi fito, ya ƙi fito. Wannan sarkan ya zamanto har an sai da aka faffasa kashin kasusuwan wannan bawan Allah tukunna kafin a cire wannan karafunan a jikinsa. Shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya rawaici wannan, shi Ibn Rajab al-Hanbali ɗaya ne daga cikin malaman makarantar Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah. Shi yake faɗa a cikin littafinsa Ahwalul Quburi, yake cewa wahya, wannan hikaya ta handcuff na mala'iku da aka dawo mana da shi a cikin kasuwan Bagdada an siyar da ita, wannan hikayan mashhura ce bi Bagdada. Hakika kuma ya shi kansa yake faɗa fa, shi ya ji labarin wannan a lokacin shi ƙaramin yaro ne, bai balaga ba, amma wannan labarin ya bazu a cikin mutanen ƙasan Bagdada gaba ɗaya, babu wanda yake inkarin hakan. A gani, handcuff na mala'iku su je su dawo da shi a cikin kabari su siyar a makarantar Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyyah. Amma wannan karaman ja'izi ne au ja'iza ce a gare su, amma kuma muharrama ce a kan sauran mutane. Na uku misali, wannan duk misali nake baku kafin in shigo cikin karatu. Misali na uku, akwai a cikin makarantar nan akwai malaman da in an kawo gawa fa ba za su sallaci wannan gawan ba sai sun ga ma'aiki sun shawarce shi, shin wannan gawan mumini ne mu sallace shi ko kuma munafiki ne mu bar sallarsa? Sai ma'aiki ya ba da umarni kafin a yi wa gawa sallah, irin su Ibnu Taymiyya a cikin makarantar nan. Amma Shehu Tijjani ba a yadda ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko da a mafarki ne ko a farke ne dai, a nan dai ma'aikin ne ko ba ma'aiki ba? Ai ma'aikin ne. In ko ba ma'aiki ba ne, to fa suwaye suka yi mana wa'annan ƙarairayi? Dole sai mun gane. Na huɗu, Akwai waɗanda ma ake ba su abincin gidan aljanna suna karɓa suna ci daga cikin makarantar mutane wannan makaranta ta Ibnu Taymiyya. Akwai wata mata da ake ce masa Rahma. Ita wannan matan mijinta ya rasu a cikin yaki. Da mijin nan da ya rasu, ta ga wannan mijin suna cin abinci da abokanansa, sai ta je gurinsa, sai ya ɗauki wannan abincin loma guda ya bata. Da ya bata, ta karɓi wannan loman ta ci. Abun mamaki, da ta ci wannan loma ɗayan, da ta farka ba ta sake jin yunwa ba, ba ta sake jin yunwa ba har shekaru 23. Ba ta shi, ba ta sha, ba ta zuwa bayan gida. Shekara nawa? 23 zuwa 4. Ibnu kai Ibnu al-Imam al-Hafiz az-Zahabi a cikin Tarihul Islam da kuma Siyar yake faɗa cewa hadhihi hikayatun sahihatun fa subhanal qadiri ala kulli shay'in. Har shi yake cewa wa haka li siqatun mimman lahiqa biha, akwai wa'yansu mutane da na yadda da su da suka je suka tarar da wannan matan, annaha damat a'waman la ta'kulu. Wannan a shekara na 400 na hijira aka yi wannan abin. To su kansu sun yadda da wa'annan abubuwa. Za ka iya ka ci abincin gidan aljanna kuma ka dawwama baka jin yunwa. Za ka dawwama shekara da shekaru, ko shekara 100 za ka zauna baka ci, baka sha, baka fitsari, baka bayan gida, baka ban ɗaki. Wannan duk zai yiwu ya faru, amma a cikin makarantansu kawai. A cikin makarantansu kawai hakan za ta faru, amma a sauran makarantun ba zai faru ba.
Allah ya isa wannan rena.
Saboda ba Allah baya ba su, sai su kadai Allah ya sani. To in mun so mu bayyana muku abubuwan nan da ke cikin makarantun Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziya, abubuwa na wa'anda abubuwa na masu tada hankali suna nan da yawa, kuma za mu cika mujalladai akan wa'annan abubuwan, amma za mu takaita akan abubuwan da su suka rubuta da hannunsu, su suka rubuta da hannunsu na wasa da hankulan wawaye, yadda suka yi wasa da hankulan wawaye a cikin mabiyan Ibnu Qayyim al-Jawziya da Ibnu Taymiyya.